Mutum ya kai shekara 70, ya tashi a cikin community da bai taɓa ganin ranar da babarsa ba ta sallah ba saboda tsabar kamun kai. Har ya bar gida bai taɓa gane ran da ba ta sallah ba. Za ta sha azumi, babu ɗanta da ke ganewa. Za ta yi fashin sallah, ba mu taɓa gane iyayenmu ba sa sallah ba. Mata ba za su taɓa bari ka gane ba. Ba wanda ke iya gane hatta lokacin da iyaye ke ɓata lokaci da junansu a ɗaki a dare. Wallahi iyaye ba sa bari mu sani. Amma a yanzu saboda lalacewa, wai wanda aka masa wacce tarbiyya da yanzu shi zai zo wai auren yarsa wai na rawa, kaga yana ta wani haka, wai na haka. Allah wadanna kai lalace, Allah wadanna kai lalace. Kai, subhana. Wallahi wani abun kaga wani uba na yi, shi yake yi, amma wallahi kai kake jin kunya kana haka. Wallahi, wallahi kunya kake ji. Kai kadai kake kallo, amma wallahi kunya kai kake ji masa kunya. To babu fa lalacewa da ya wuce mutum ya lalace, kai kana jin kunya on his behalf, shi bai jin kunya. Me ya haɗa iyayenmu dattawa da tafiya wajen biki suna rawa? Habba, ai an ci amanan shekaru, an samu jarrabawa, shekaru sun yi tangarɗa, an samu matsala. Uwa ta zo wai ta yi rawa, uba ya yi rawa. Mahaifinka dattijo kunyanka yake ji. Ɗanka idan ya ɗauka an ka gaishe shi ba ya amsa saboda yana jin kunyanka, wai ya ɗauki ɗanka. Amma kai ne ka zo wajen kake rawa, wai kana ta wani haka, wai ana ta haka, wai ana rawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa akwai dattawa, akwai tsofi. Shi yasa na daga cikin ni'ima shine Allah ya maka baiwa ya zama dattijo ya haife ka, ya zama kai ɗan dattijo ne. In ka zama ɗan dattijo ka more, amma in ka zama ɗan tsoho, to babu daɗi. Ko ina ka je za ka samu mahaifinka kace-kace yake, ɗan duniya ne, ɗan duniya ne. Wani lokaci ma kai yaron ya fi ka duniyanci. A'udhu billahi. Allah shi kare mu, Allah shi samu wanye lafiya.